Cikin matsalan da muka shiga na rayuwa yanzu shine kowane namiji yanzu yana son nono. Kowane namiji yana son nono. Ke kuma ya mace kin tsufa, kin riga kin kai wani stage na rayuwa, sai ki ga meye? Mace tana zaune kawai abin da ya dame ki kawai kowane irin magani kawai zaki afka. An zo yanzu mun zo duniyar da ake silicone operation. Duk yanda kika yi, duk yanda kika yi, wallahi ba za ki taɓa samun yanda yake so ba, ba za ki taɓa samun yanda kike so ba, sai dai a yi manejin rayuwa. Ai ma duk yanda kika yi, wata har ta mutu ba za ta yi nonon ba. Duk yanda kika yi, kai ki ruɗa kanki, ki sani dai zaki abin da nono zai cika ya gyaru. Halittar nono ya bambanta daban-daban ne, abincin da kike ci da yanayin halitta da gado daban ne. So ki sani ki yarda da halittar da Allah ya miki, ki gyara jikinki, ki tsaftar jikinki, ki yarda da wannan. Amma wannan rayuwa na a cuci, rayuwa na komi muka samu mu afka, duk abin da muka samu don mu faranta mazajen mu mu cusa. Tsarki wannan mai lafiya ba mu iya ba, mu sa abubuwan da zai haifar mana da masifa. Cikin matsalan da muka shiga na rayuwa yanzu shine kowane namiji yanzu yana son nono. Kowane namiji yana son nono. Ke kuma ya mace kin tsufa, kin riga kin kai wani stage na rayuwa, sai ki ga meye? Mace tana zaune kawai abin da ya dame ki kawai kowane irin magani kawai zaki afka. An zo yanzu mun zo duniyar da ake silicone operation. Duk yanda kika yi, duk yanda kika yi, wallahi ba za ki taɓa samun yanda yake so ba, ba za ki taɓa samun yanda kike so ba, sai dai a yi manejin rayuwa. Ai ma duk yanda kika yi, wata har ta mutu ba za ta yi nonon ba. Duk yanda kika yi, kai ki ruɗa kanki, ki sani dai zaki abin da nono zai cika ya gyaru. Halittar nono ya bambanta daban-daban ne, abincin da kike ci da yanayin halitta da gado daban ne. So ki sani ki yarda da halittar da Allah ya miki, ki gyara jikinki, ki tsaftar jikinki, ki yarda da wannan. Amma wannan rayuwa na a cuci, rayuwa na komi muka samu mu afka, duk abin da muka samu don mu faranta mazajen mu mu cusa. Tsarki wannan mai lafiya ba mu iya ba, mu sa abubuwan da zai haifar mana da masifa. Cikin matsalan da muka shiga na rayuwa yanzu shine kowane namiji yanzu yana son nono. Kowane namiji yana son nono. Ke kuma ya mace kin tsufa, kin riga kin kai wani stage na rayuwa, sai ki ga meye? Mace tana zaune kawai abin da ya dame ki kawai kowane irin magani kawai zaki afka. An zo yanzu mun zo duniyar da ake silicone operation. Duk yanda kika yi, duk yanda kika yi, wallahi ba za ki taɓa samun yanda yake so ba, ba za ki taɓa samun yanda kike so ba, sai dai a yi manejin rayuwa. Ai ma duk yanda kika yi, wata har ta mutu ba za ta yi nonon ba. Duk yanda kika yi, kai ki ruɗa kanki, ki sani dai zaki abin da nono zai cika ya gyaru. Halittar nono ya bambanta daban-daban ne, abincin da kike ci da yanayin halitta da gado daban ne. So ki sani ki yarda da halittar da Allah ya miki, ki gyara jikinki, ki tsaftar jikinki, ki yarda da wannan. Amma wannan rayuwa na a cuci, rayuwa na komi muka samu mu afka, duk abin da muka samu don mu faranta mazajen mu mu cusa. Tsarki wannan mai lafiya ba mu iya ba, mu sa abubuwan da zai haifar mana da masifa. Cikin matsalan da muka shiga na rayuwa yanzu shine kowane namiji yanzu yana son nono. Kowane namiji yana son nono. Ke kuma ya mace kin tsufa, kin riga kin kai wani stage na rayuwa, sai ki ga meye? Mace tana zaune kawai abin da ya dame ki kawai kowane irin magani kawai zaki afka. An zo yanzu mun zo duniyar da ake silicone operation. Duk yanda kika yi, duk yanda kika yi, wallahi ba za ki taɓa samun yanda yake so ba, ba za ki taɓa samun yanda kike so ba, sai dai a yi manejin rayuwa. Ai ma duk yanda kika yi, wata har ta mutu ba za ta yi nonon ba. Duk yanda kika yi, kai ki ruɗa kanki, ki sani dai zaki abin da nono zai cika ya gyaru. Halittar nono ya bambanta daban-daban ne, abincin da kike ci da yanayin halitta da gado daban ne. So ki sani ki yarda da halittar da Allah ya miki, ki gyara jikinki, ki tsaftar jikinki, ki yarda da wannan. Amma wannan rayuwa na a cuci, rayuwa na komi muka samu mu afka, duk abin da muka samu don mu faranta mazajen mu mu cusa. Tsarki wannan mai lafiya ba mu iya ba, mu sa abubuwan da zai haifar mana da masifa. Cikin matsalan da muka shiga na rayuwa yanzu shine kowane namiji yanzu yana son nono. Kowane namiji yana son nono. Ke kuma ya mace kin tsufa, kin riga kin kai wani stage na rayuwa, sai ki ga meye? Mace tana zaune kawai abin da ya dame ki kawai kowane irin magani kawai zaki afka. An zo yanzu mun zo duniyar da ake silicone operation. Duk yanda kika yi, duk yanda kika yi, wallahi ba za ki taɓa samun yanda yake so ba, ba za ki taɓa samun yanda kike so ba, sai dai a yi manejin rayuwa. Ai ma duk yanda kika yi, wata har ta mutu ba za ta yi nonon ba. Duk yanda kika yi, kai ki ruɗa kanki, ki sani dai zaki abin da nono zai cika ya gyaru. Halittar nono ya bambanta daban-daban ne, abincin da kike ci da yanayin halitta da gado daban ne. So ki sani ki yarda da halittar da Allah ya miki, ki gyara jikinki, ki tsaftar jikinki, ki yarda da wannan. Amma wannan rayuwa na a cuci, rayuwa na komi muka samu mu afka, duk abin da muka samu don mu faranta mazajen mu mu cusa.
Tsarki wannan mai lafiya ba mu iya ba, mu san abubuwan da zai haifar mana da masifa. Cikin matsalan da muka shiga na rayuwa yanzu shine kowane namiji yanzu yana son nono. Kowane namiji yana son nono. Ke kuma ya mace kin tsufa, kin riga kin kai wani stage na rayuwa, sai ki ga meye, mace tana zaune kawai abin da ya dame ki kawai kowane irin magani kawai zaki afka. An zo yanzu mun zo duniyar da ake silicone operation. Duk yanda kika yi, duk yanda kika yi, wallahi ba za ki taɓa samun yanda yake so ba, ba za ki taɓa samun yanda kike so ba, sai dai a yi manejin rayuwa. Ai ma duk yanda kika yi, wata har ta mutu ba za ta yi nonon ba. Duk yanda kika yi, kai ki ruɗa kanki, ki sani dai zaki abin da nono zai cika ya gyaru. Halittar nono ya bambanta daban-daban ne, abincin da kike ci da yanayin halitta da gado daban ne. So ki sani, ki yarda da halittar da Allah ya miki, ki gyara jikinki, ki tsaftar jikinki, ki yarda da wannan. Amma wannan rayuwa na a cuci, rayuwa na komi muka samu mu afka, duk abin da muka samu don mu faranta mazajen mu mu cusa. Tsarki wannan mai lafiya ba mu iya ba, mu san abubuwan da zai haifar mana da masifa.